Ɗan uwa, ‘'yar uwa, in kina so ki slimming, ki rage ƙiba a jikinki, ɗauki abu guda huɗu: sassaƙen marke, ainihin sassaƙen marke, sai garin a asana shine flasko, sai citta da ginger. Wannan guda hudun ana iya haɗa su kamar yadda zan faɗa percentage ɗinsu. Sai a samu ainihin sassaƙen marke ya zama 40%, 40% shine 40 cikin 100. Sai a samu ainihin citta 20 cikin 100, a samu girfa, ita ce cinnamon, 20 cikin 100. To shi kenan, kaga a ainihin sai cassia sana, shi flasko, shi ma 20 cikin 100. Ina nufin idan za ka haɗa, ma'auni za ka samu, sai ka auna awo 4 na me ainihin sassaƙen marke, garin sassaƙen marke, awo 2 na sassaƙen flasko, awo 2 na garin citta, awo 2 na ainihin wato garin girfa. Sai ka haɗa su, sun zama awo 10. To kowane awo ɗaya ina baka 10%, kaga ka haɗa 100%. To shi za ka dinga amfani da shi a ruwan ɗumi ko shayi, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma, ƙaramin cokali da daddare, ko kuma safe da daddare, ko safe da rana da daddare. In dai za a dinga shan wannan, to duk mai neman rage ƙiba kai tsaye, slimming, to ya samu babban mahaɗi wanda zai zama ya rage ƙiba da yardar Allah. Me na ce? Na ce garin sassaƙen marke awo 4, garin ganyen flasko awo 2, garin girfa awo 2, garin citta awo 2. In mutum ya yi wannan, to insha Allahu zai samu ingantacciyar lafiya wajen rage tumbi da ƙiba.